Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ahumaggah na marubuciya Surayya, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Ta ce min duk duniya su kaɗai ake iya musu wannan horon, shi ya sa ma kowane Marine zai iya rikiɗewa ya zama kowane irin soja. Amma babu wani nau'in soja a duniya da zai iya kwatanta dawowa da kansa Marine. Nana ta ce min suna nan ko'ina a duniya kuma ba ƙarya. Rundunar Marine guda 50 ya fi na sauran sojoji guda 100. An san su da taurin rai da iya sanin makamar aiki, don haka suna da jiji da kai a duk da dama aikinsu yawanci a haɗe yake da Navy, amma kuma training guda ukun nan ya bambanta su da kowa a duniya. Ta ce min Khaldun Sa'ud tun yana ƙarami ɗan shekara 12 aka kai shi Academy na National Oceanic and Atmospheric Administration, inda daga US suka ɗauke shi suka tafi da shi Marine Corps a ƙasar South Korea. A nan ya yi training ɗin shi cikin jarumta, nan ma ya yi aiki da Thailand Marine Unit, ya riƙe matsayi kala-kala. A lokacin yana da shekara 21. Daga nan mai kankat USMC suka dawo da shi United States. Shekara 4 yana musu aiki a underground. A lokacin har ya gama 4 years ɗin nan ko iyayensa ma ba su sake saka shi a idanunsu ba. Ta ce kwanan nan Khaldun Sa'ud ya samu ƙarin girma daga matsayinsa na Colonel zuwa Brigadier General, daidai da matsayin Rear Admiral of the Lower Half a cibiyar Navy Force. A cibiyar Navy Force, shi ya sa yanzu mostly kullum za ki gan shi a gida. Shi yake jagorantar ba da cikakken command. Shi yake jagorantar ba da cikakken command na sojojin yaƙi 4,000 a filin daga in yaƙi ya tashi. Wani irin zufa ya keto min jikina duk sai ya yi sanyi kamar wacce aka cire a deep freezer. Haka na ƙanƙare ina fidda ido waje ina kallon bakin Nana A. A ƙwaƙwalwata ina maimaita ma kaina dukkanin bayananta. Inner voice ɗina ne na ji yana ce min, me nake tunani? Yau dai kin ji wane ne shi ko? Da matsayin shi nan ai abin da yake min ma kaɗan ne. Duk sai na gama scolding kaina, fargaba kamar zai kashe ni. Ban taɓa sanin haka Allah zai ƙaddara a rayuwata har na faɗo a matsayin mai kula da privileged personnel kamar Khaldun Sa'ud ba. Sai dai wani mummunan tsoronsa da fargaba ne ya kama zuciyata sosai yanzu. Ga shi dama idanuna gaba ɗaya sun rine tsabar kukan da na ci ɗazu. Sai na yi jim kamar mai jimamin mutuwa. Nan Nana A ta jiyo ta ce min meye ne kuma? Wai me ma ya kawo ki nan ne? Lafiya kuwa Bahiya? Kina lafiya kuwa? Tana daɗa dafa ni tana bani close look ina ɗan kauce idona. Tana sake cewa Bahiya, daga nan ban san lokacin da na fara mata hawaye ba, lafiyar ki kuwa? Hankali tashe ta ɗago ni, ta ce yaya, meye ne? Wani ya miki wani abu ne kike kuka? Na yi saurin girgiza kaina cikin kuka na ce mata na shiga uku. Ta ce kin shiga uku saboda me? Ban amsa ba na ci gaba da kukana. To kar na sake jin kin faɗi haka. Cikin razanannen shashsheƙa mai haɗe da fargabar sanin shi ɗin wane ne a duniyar nan, na furta, Nana, to ya zan yi? Ni dai ina jin tsoro. Ni gaskiya zan gudu a gidan nan Nana A, ki taimake ni na gudu. Na daɗa sautin kuka na ina cewa ni kam na shiga uku, ina yarfa hannu a rikice.
Miƙewa Nana A tai tana kallo na tun kafin ta buɗe baki sai ga guard ya shigo a hargitse. Da na dube shi sai na ga ma ashe wanda ya bani kayan san ɗazu ne. Kana ganin fuskar shi kaga tashin hankali. Don ko gaishe da Nana A bai tsaya yi ba, na ji coarse voice ɗinsa ya ce min, "Ke ce Bahiya?" Na gyaɗa masa kai. "To maza ki je, Khaldun yana neman ki da gaggawa." Muryata tana rawa na ce, "Khaldun?" Ya ce, "Eh." Sai hawaye suka sauko min, sai ga sojan ya bi ni da kallon tausayi. Wani kukan na daɗa fashewa da shi, na ɗaura hannu a kaina. Zan juya Nana A ta ce mishi dakata. Zai juya Nana A ta ce mishi dakata. Wai me ya faru ne? Sai ta dubi time. Ƙarfe 10 saura minti 5 ta ce min, "Bahiya, dama baki gama da shi ba ne kika fito nan muke ta surutu? Wato baki kammala aikin ki ba ko?" A ruɗe na ce, "Na fa kammala, Nana. Kawai dai." Sai na kasa ci gaba. Gaba ɗaya na damar da ita da ruɗewar da na yi sosai. Tsabar ta nuna ta yarda da ni, bata tsaya ma jin me zan ce a gaba ba, ta kalli guard ɗin cikin masifa ta ce, "Menene matsalar? Me yasa yake neman ta? Ka tabbata shi ya aiko ka? Ko dai kun ga kyakkyawar mace za ku fara irin banzan halayen kun nan? To wannan dai ba 'yar aiki ba ce." Kanshi a ƙasa ya ce, "Ki yi haƙuri Nana A, ba haka ba ne ba. Ai ta bar mopping dog ne a bakin ƙofar ɗakin. Khaldun shi kuma ya fito yana sauri zai fito ya karɓi wani set ɗin kayan sawa da ya ce na kawo. Santsi ya ɗebe shi, saura kaɗan ya zame ƙasa ya faɗi. A cewar guard, ba don ya yi saurin tare shi ba da ya buga kansa a ƙasa. Salati Nana A ta tana toshe baki cikin mamaki tana kallo na. Ni kuwa duk na birkice ina taro hawaye na masu ban tausayi. Cike da damuwa ta ce ma guard, "Yana ina? Bai ji ciwo ba ko?" Guard ya ce yanzun da yana ɗaki don har ya buga ƙafarsa. Amma da alama ƙafar tana masa zugi. Amma ya yi cancel ɗin meeting ɗin na yau, shi ne ya ce na kirawo ta. Ji na yi jini na ya ɗauke a jikina. Ji na yi ji na ya ɗauke a jikina, a ƙasa na silale kamar mai shirin kurma ihu. Ƙirjina na dukan tara-tara. Duk da na ga alamar tausayawa a fuskar Nana amma bai hana ta dakewa ta yi min faɗa ba. Ta ce, "Ai kin kyauta. To ki je maza ki same shi." Ta nuna min hanya ranta a ɗan ɓace. A saɗaɗe na miƙe ina kuka ina tahowa side ɗinsa. Ƙarfe 10 na yi 10 minutes ina knocking ƙofa kafin ya bani izini na shigo. Gaba ɗaya jikina ya yi laƙwas. Sai sumsum nake yi, sai da na taho face to face da shi kafin na sake tsinkayo kamanninsa da sojoji. Yana zaune ya juya kansa, ƙafafunsa a miƙe a kan tebur yana tattaɓawa. Daga nan ban iya sake kallonsa ba, kuma ko risinawa ban samu ƙarfin gwiwar yi ba. Na dai tsaya ina murɗe-murɗe da yatsun hannuna. Yana sane da abin da nake amma ko kallo na bai yi ba, sai can dai yayi magana can ƙasan maƙoshi. Na ji yana cewa, "Na yi imani abin da kike so ki aikata kenan." Na sauke kaina a sanyaye, a silale na taho na kneeling kusa da shi. Hawaye na bin kunci na na ɗan ban san da wani kalma zan fara bashi haƙuri ba. Ga wani mummunan tsoronsa da ya shaƙe min wuya. "Ina miki magana," ya ɗan daka min tsawa. A firgice na tashi na matsa baya saboda A tsorace na tashi na matsa baya saboda tsawar da ya yi mini ta rikita ni. Sai ya ɗauke ƙafar nasa ɗaya ya ajiye ta akan tebur, ya mayar ƙasa, ya kalle ni yana mai ɗaga min girarsa alamar jiran amsa, wanda a halin yanzu kwata-kwata ba ni da shi a bakina. Da ƙyar na ɗago da mummunar rawar murya na ce, "Don Allah ka yi haƙuri." Ya ce, "Haƙuri? Kin san me kika yi min kuwa? Mahaukaciya ce ke, kashe ni za ki ko?" Na ce, "No." "Kin san su waye suke jira na? Amma kika sa na yi cancel ɗin meeting kuma kike ce min na yi haƙuri? Sorry a kan me?" Abin da ya tsana shi nake iya yi, wato girgiza masa kai. Khaldun ya tsani ya yi tambaya a bashi amsa da gyaɗa kai ko girgiza kai. Don haka ranshi ya daɗa ɓaci. Don haka ranshi ya daɗa ɓaci. Cikin wata birkitaccen tsawa ya ce, "Me kika ɗauki kanki? Me kika ɗauki kanki? Kin ɓata min Me kika ɗauki kanki? Kin ɓata min uniform ɗina. Bayan kin san cewa ko duka zuri'arku aka haɗa ba za ku iya siyan kayana da kika ɓata ba. Wai daga wani ƙauye aka ɗauko ki? Dan ina tunanin ba ki da ɗabi'u masu kyau. Ko ba ki da Dan ina tunanin ba ki da ɗabi'u marasa kyau ko kuma ba ki da mahaifiya ne. Ko bata koya miki aikata komai a natse ba ne ba tare da kin ɓata shi ba ne. Cikin bambami ya juya kansa bai ko damu da kukan da nake yi ba. Ni kuwa sabida sunan mahaifiyata da ya kira cikin maganar nashi ya sa raɗaɗin azabar kukan ya daɗu a ƙirjina. Sai na koya miki hankali, da kanki za ki ce kin sawwaƙe aikin nan naki. Ba ki da wani amfanin komai. Idanunsa ya daɗa tsirawa a kaina kamar zai ce wani abu, sai na ji ya ce, "Very stupid girl. Kuma dole ne ki ce min na gode." Muryata tana rawa na ce, "Na gode." Na daɗa fashewa da kuka na ce, "Na gode yallaɓai." Share wannan banzan hawayen naki da ba amfana ta da komai za su yi ba yanzu yanzun nan, ko na yi miki da kaina. Da sauri na share ina kukan zuciya, jikina duk rawa yake yi. Ban iya ɗago idanuna na kalle shi ba. Dan duk sanda mutum zai zage ni bana so ko a cikin wasa ya haɗa da sunan iyayena. Wayarsa ya ɗauka ya yi kira, ina ji ya daɗa masifa. Wayarsa ya ɗauka ya yi kira, ina ji yana taiwa guard ɗin masifa, sai da ya gama tsaf sannan ya ce na yi waje na bashi waje, kar ya tattaka ni. Na yi sauri na fice masa a ɗakinsa, ban san me zan yi ba kuma, don haka na shiga ɗaki na faɗa a kan gado na fashe da kukan tsoro har barci ya ɗauke ni. Na tashi da murɗawar ciki, don haka na fahimci cewa ba na sallah, amma da na je wanka sai na ga jinin bai sauko da yawa ba, so ban saka wani pad ba. Zama ne na ci abinci, tsoro nake ji sosai, musamman ta inda zan fara sake zuwa ɗakinsa yin wani abu. Haka dai na daure na shiga kicin, da daddare zan girka masa dinner. Nana A ce ta shigo ta ɗan min faɗa ta kuma bani haƙuri, tana ce min komai zai wuce kuma zan saba da shi. Lura da ina ɗingishi ya sa ta bani wani ointment akan idan na gama kafin na yi bacci sai na shafa. Ina jera mashi abinci sai ga Nana ta ce a ɗaki za ki kai mishi. Sai na yi tunanin ƙafarsa ce ke damunsa har yanzu. Ni ma ga shi cikina sosai yake murɗawa yana min ƙananun ciwo. Da abincin a tire na isa ƙofar ɗakinsa na yi knocking na 'yan mintuna. Ya bani izini sai na shigo. A tsaye na tarda shi muna haɗa ido na sauke kaina ƙasa. Har na ajiye abincin bai ce min komai ba. Sai ya juya ya shiga bathroom, ni kuma na rusuna na shiga serving ɗin kowane kalar abinci a plate. Ko kaiwa hannu sau uku ban yi ba jikina ya hau rawa. Serving spoon da kansa ya Serving spoon da kansa ya suɓuce ya faɗi. Wani mugun murɗawar ciki take ya dunƙule ni, da ƙyar na miƙe na zauna a kan lallausar farar kujerarsa ina juyayi. Nishi nake saukewa slowly har na ɗan nutsu, daga nan cikin minti 5 na ji saukowar ɗumi mai yawa ta cikin pant ɗina. Abu kamar wasa na ɗan janye na duba, sai na ga kan cushion ɗin nashi duk ya ɓaci sosai. Wani mugun faɗuwar gaba na ji, oh Allah na, wannan mutumin zai ce da shi Oh Allah na, wannan mutumin zai ce da shi na tashi yau. Bayan masifar safe yanzu kuma gashi na ɓata masa kan kujera. Yanzu me zan yi? Sai na miƙe tsaye a ruɗe. Hasbunallah. Kafin na ce zan share har na yi waje. Kafin na ce zan share har na yi waje, na san har ya fito. Sai ƙyat na ji alamar buɗe ƙofarsa. Ba ni da wani zaɓi, don haka da sauri na koma na zauna a kan kujerar. Ko kallo na sau biyu bai yi ba, amma da ya ga yadda yake miƙo min Amma da na ga yadda yake miƙo min harara, na san ban yi daidai ba da na zauna masa a kan cushion. Ni ma cijewa ne na basar. Duk hankalina baya jikina. Zafin ciwon cikin ma na daina kulawa da shi. Tunanin yadda zan masa bayani nake yi, duk na rikita kaina. Yana ɗaga plate ɗin zai fara ci na fara kuka, sai na ga ya ajiye spoon ɗinsa ya kalle ni. Don Allah ka yi haƙuri. Tsabar rawan da jikina yake yi sai abin ya bashi mamaki, ikon Allah. Wannan yarinyar wai me yake damunta ne? Za ki fita? Wannan yarinyar wai me yake damunta ne? Shin za ki iya fita? Ya kafe ni da ido, sai na daina kukan ne masa shiru na riƙe cikina. Ina ji jinin na daɗa bulbula, hawaye ne suka fara razana. Hawaye ne suka fara razana shi. Ina tunanin saboda hakan ne bai sake min magana ba, ya tsaya dai yana lura da motsina. Ga shi na kime sam-sam bana so na tashi bare ya gani. Cikin ƙanƙanin lokaci ya fahimci cikina ne yake da matsala. Sai na ga ya ajiye plate ɗin ya tashi tsaye. Ya ce min tashi. Ya ce min in tashi. Daga inda yake ya furta, girgiza kaina ne na ce don Allah ka yi haƙuri. Ba za ki tashi ba kenan. Na gyaɗa kaina cikin sabon kuka na ce don Allah ka yi haƙuri. Cikina ne yake mun ciwo. Sai ya yi shiru yana ta kallo na ina kuka. Sai da ya daɗe kafin ya gane asalin abin da yake damuna. Komawa bakin gadonsa ya zauna yana latsa waya. Ya ɗauki tsawon mintuna 10 muna zaune sai muka ji knocking a bakin door. Da kansa na ga ya tashi ya buɗe, ni dai ban ga wanda ya zo ba har ya juyo. Ba tare da ya kalle ni ba ya ajiye min wani bag a kusa da ni sai ya juya ya fita. Ya bar ni a ɗakin nasa. Kallo kawai na bi closet door ɗin kafin na daure na buɗe bag ɗin. Wani sanitary pad ne a ciki da white cotton pants. Har cikin raina na ji kunyar hakan. Amma ba ni da wani zaɓin da ya wuce na ɗauka tun kafin ya dawo na shiga uku. Da ƙyar na tattara komai na goge wajen, na shiga bathroom ɗinsa na wanke jikina. Na saka sabon pad. Ban san ya zan yi ba, sai na ɗaura towel ɗinsa a kan kayan jikina na fito. Har lokacin bai dawo ba, hakan ya bani dama na shige da gudu na koma ɗakina. Kayan kawai na sauya na kwanta, don kuwa sosai cikina ya ɓalle da azababben ciwo. Har ji nake kamar mutuwa zan yi. Bayan awa ɗaya idanuna sun yi luyi, na ji laƙwas kamar an tsoma akuya a ruwan sanyi. Ban san an shigo ba ma bare na gane ko waye ne, ji ne an ɗan taɓa goshina alamar ana duba temperature na ne. Wani nishi na saki sai na ji mutumin ya zauna a gefe da ni. Khaldun ne. Saboda na gane ƙamshin turarensa, don haka na ƙi na buɗe idona na kalle shi da kyau. Kallona yake yi yana kallon yanayin yadda nake, ban san ko ya gane halin da nake ciki ba ne ko bai gane ba. Ban san ko ya gane halin da nake ciki ba ne ko bai gane ba. A cikin haka na yi bacci yana zaune a wajen yana duba ni, ban san kuma yaushe ya fita ba. Da safe na daɗe a kan gadona kafin na sako wanka na shiga, zuciyata cike da mamakin abin da ya yi jiya. Ina gama shiryawa na fito na wuce kicin na girka masa abinci. Bai amsa gaisuwa ta ba bare ya ce min ya jiki, kuma tun ina jera mishi abincin ya kore ni, ko bari na yi serving ɗin shi bai yi ba. Haka rayuwata ta kasance, ban isa in yi abu ba daidai ba a duty ɗina ba. Sannan kuma in na je ina yi kuma baya ƙyalewa na ƙarasa sai ya kora ni. Duk sai na ji na gaji da Ibadan. Haka na yi ta sa kunne ko zan ji an ce za mu tafi gida, amma shiru. Har muka cinye kwana 8. Kullum in na zauna sai na tuno Kano. Dan na san tabbas ina missing ɗin Ummu Adama, ita kaɗai ce nake tunanin za ta warware min duk wani matsala ta. Haka na yi ta zaman haƙuri, ban tashi jin me ke faruwa ba kuwa sai da na jiyo shi yana waya. Ashe cewa suka yi ya sake saka musu lokaci, wanda hakan ne ya jawo delay ɗin tafiyarmu. A ranar cikin dare suka yi meeting ɗinsu. Komai kuma ya tafar mishi daidai. Da safiyar Allah kuwa ko wanke ido ban yi ba, ya sa aka tarkato ni da kayana na shiga mota akan za mu koma Kano. Tsabar iya shege shi sai ya bi private jet ɗinsa, ni kuma ya sa aka bi mota da ni. Kusan tafiyar kwana 2 ana jan mu. Banda yawan bacci babu abin da nake yi a motar har muka iso Kano. Muna isowa na je na gaida Jahan Ara cikin sauƙi, bata ce min komai ba har na fito.
Wajen Amma Adama na je muka gaisa, tana kallo na ta ce, "Bahi, me ya faru ne na ga kamar kin faɗa?" Na ce ban ji daɗi ba ne ba amma na warke. Ta ce, "Ayya, Allah ya baki lafiya. Khaldun ya san da haka kuwa? Ko da shike ma na ga kamar tun shekaran jiya shi ya dawo, me kuka tsaya yi to?" Nan na shiga bata labarin abin da ya wakana, ina maganar ban san ma hawaye na sauko min ba. Kunya ya sa ban dai gaya mata abin da ya faru a kan period ba. Na ce sabida ni ya kusan buga kansa, ko meeting ɗin ma a dalilina aka ɗaga har muka ja lokaci. Amma Adama ta ji tausayina sosai, ita da shike ta fahimce ni sosai ko faɗan ma bata min ba. Ta ce mu je ki huta ki ci abinci, kafin anjima ki je ki gyara mishi site ɗinsa. Kin ga tunda ba kya gidan nan ba wanda ya je ta wajen. Ban yi musu ba, hakan kuwa ya faru. Ammu ta gama petting ɗina na yi wanka na huta. Can anjima na shirya na je site ɗinsa na shiga kintsawa. Na shiga kimtsawa saboda kwana 5 ba ma nan. Na yi aiki sosai sai da na gaji. A kicin ɗinsa na tsaya na jira domin na mashi abincin dare mai gaba ɗaya, ko da na gama na yi serving ɗin shi bai ko kalle ni ba, ya ce min "Get lost." Dama ni kam na gaji, don haka da murna na bashi waje. Sai dai ko ƙarasa isa side ɗina ban yi ba sai ga aikensa akan cewa na je na karɓi kayan da aka shigo da shi yanzu na jera masa a closet kafin ya yi bacci. Haka na koma na karɓi tarin kayan nasa, wasu irin super hook designer ne. Shopping bags ne mai ɗauke da designers shoes, perfumes, watches and other clothing. Zama na yi a nitse ina jera su ina kuma bin su da kallon sha'awa. Allah kaɗai ya san yaushe za a saka su. Dan a nan ɗin ma akwai kaya masu uban yawa wanda ko taɓa shi bai yi ba. Bayan kwana 2 ranar na tashi da safe sai na ga ko'ina a gidan cike yake da motoci. Ana ta sharing pleasantries da formalities. Na yi mamaki, na fito ina ta raba idanu, ko da na je ɗakin gogon nawa ma yau a kulle take kuma shi ma baya ciki. Amma Adama ce ke sanar da ni ashe 'yan uwan mahaifin Khaldun ne suka iso tun daga ƙasar Iran. Ba da saƙon jajensu a kan abin da ya same shi, kuma ta ce za su yi mana kwana 2. Saboda haka gidan zai kasance na tsawon kwana 5, za a yi busy da yawa. Da shike gangamin jinin sarauta ne sai suka taho da dokokinsu masu tsauri da ban mamaki. Wai tare za a dinga cin abinci kuma duka masu girkin gidan za su haɗa kai su yi girki. Don haka aka hana abinci a kowane sashi akan ba za mu koma normal duty ba har sai sun bar gidan. Tun daga ranar ayyuka suka ragu kowa. Tun daga ranar ayyuka suka ragar ma kowa because komai a dunƙule ake yin shi, kullum akan shirya food a babban royal hall ɗin gidan kamar wani feast, kuma haka za su yi ta hira da Jahan ana shaƙatawa. Sai dai ana ta wannan shagali amma ban taɓa ganin gogon nawa ya fito ba. Iyakaci ya zo ya gaishe su ba za a sake ganin sa ba. Ga shi Jahan ta ce na bar aikin kar na dafa mishi komai ko dan ya zo ya zauna a cikinsu. Amma taurin kai ya sa ya ƙi ya kula su har yanzu. Daga haka kusan kwana 5 ya ɗauka baya cin girkin gida. Shi ya sa ma kullum za ka gan shi a ɗaki ranshi a ɓace. Bayan kwana 6 da ya gaji sai ya fara aikawa ana kira na, yana kuma tursasa ni ina dafa mishi ƙananan abinci kamar su coleslaw, noodles, salad da pancakes, custard da sauransu. Gaba ɗaya abun nashi sai ya bi ya ishe ni, ni kenan ba zan ɗan huta ba, duk da ma kowa ya samu ragowar hutu. Har ya zamana lokacin in na gan shi ma haushi nake ji. Wani sa'in sai ya ga ana ta abubuwa a waje masu sa nishaɗi zai sa a kira ni na dafa masa abu. Ko dan baya so kowa ya san yana sa ni aiki, kullum nakan yi ƙunƙuni sai ya yi kamar baya ji na. To yau ina kallon fireworks da yamma ne sai ga kiransa daga site. Ina tahowa na ga kwanukan abincin Jahan Ara ta sa an kawo mishi don dole wai ya ci. Tsawa ma ya min tsabar ran shi a ɓace ya ce min kwashe waɗannan abun a gabana. Ban ce uffam ba na kwashe zan tafi. Ya ce ki kawo min noodles ki yi min sauri. Da gefen idanuna na kalle shi ina saita kaina zan ɗau hanya, ban san ƙunƙunin nawa ya fito sosai ba. Sai gashi na furta mutum yana zaune waje ɗaya kullum sai ciye-ciye yake kamar mace mai ƙaramin ciki. Har da ɗan guntun tsaki na. Tsaya a nan. Ji nai ya ce min me kika ce?
Don haka a firgice na juyo yadda ya zaro idanun shi ya kalle ni, na gane komai. Ashe da ƙarfi na faɗi hakan kuma ya ji ni, shikenan yau na mutu, na lalace. Jikina ya fara rawa, da wani irin muryar fusata ya dube ni ya ce min, "Maimaita abin da kika faɗa." Na yi saurin juya bakin da kansa ya ce, "Babu ko?" Na yi saurin juya baki na ce, "Babu." Ko muryana na rawa ko da ban ɗago idona ba na san kallon fushi yake bi na da shi. Sai na fara ba shi haƙuri. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.